Allah. Hakanan kuma ana zana wannan hatimi akan azurfa sa'ar ƙamar. In za a samu azurfa sai a zana shi wannan hatimin banda ɗalasiman gefen shi. Idan aka zana shi a wannan sa'a ta ƙamar, to za a zuba shi a cikin, za a sa zoben a cikin wannan turare na ruhul arwahu. Idan aka sa shi a cikin turaren, to zai samu kamar sa'a 12. In aka cire shi daga cikin wannan, to za a sa shi a cikin baƙin ƙyalle. In baƙar iska ko baƙin hadimi ake so a yi mu'amala da shi. In farin hadimi ne kuma za a sa shi a cikin farin ƙyalle. To daga nan shi ma ana yin lazumin wannan ƙul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun. Eh, ƙul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun, shi kuma ana yin shi 1111 tsawon kwana 3. Insha Allahu kana sa zoben da ka sa take hadimin shi insha Allahu yake bayyana. In ma mu'amala za ka yi da shi, insha Allahu za ku yi mu'amala da shi insha Allahu.